Yi shigan shirki. Yanzu ne na zo Ghana, wanda ya zama tare da 'yan uwa suka karɓe ni, kuma da sanadiyya ta addini. Wancan zuwa na ba addini ba ne ya kawo ni, lokacin ma transit ne, zan je wani wuri sai na tsaya a nan, sai wani abu ya faru sai na tsaya na shiga cikin gari na zo na tafi. Za ka shiga shirki ne. Wannan shine asalin zuwa na Ghana, wanda shine nake ƙirga shi a matsayin na farko, domin shine wanda na haɗu da fuskoki masu albarka.
Masha Allah. To jama'a, kun ji dai malam ya taɓa zuwa, amma zuwa dai na farko wurin malam shi ne wannan. To malam, da ka sauko Ghana, Kotoka International Airport, ya ka ga yanayin airport da ƙasan, wani irin shauki kake ji ko ne na'am?
To alhamdulillah, ni tun dama ina ɗaukar dukkan ƙasashe na West Africa, yammacin Afirka, kamar abu ɗaya ne. Da al'adu, da addini, da kuma abubuwa na tattalin arziki da siyasa, duka muna da abubuwa makamantan juna ne. Haka ni ban ga wani bambanci ba, ji nake kamar ina Murtala Muhammad International Airport ne a
To, malam, mun ga suna saukowa, za a je a yi signing, za a yi business, za a yi wasu harkoki. To, malam, abin da ya da kai Najeriya zuwa Ghana, shi muke son mu gane manufan zuwan ka Ghana.
Shi yasa na ce zuwa na wancan ban ɗauke shi zuwa ba. Wannan zuwan shi ne zuwa domin na zo ne saboda dalili na addini da 'yan uwantaka ta addini da kuma gayyata ta 'yan uwa na musulmi. Wancan na zo a zaman kaina ne, wannan kuma na zo ne da gayyata ta 'yan uwa na musulmi, masoyana waɗanda nake ƙaunar su suke ƙaunata saboda Allah, wanda nake fata sakamakon wannan ziyara da kuma abin da zai biyo bayansa na 'yan uwantakar mu ta addini, Allah ya sa ta ɗore ta yi amfani har zuwa tashin kiyama. Da Allah Maɗaukakin sarki ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk waɗanda suka so juna in ba saboda addini ba, kuma ba su yi ɗan uwantaka wato akan takawa ba, to za su zama abokan adawan juna ne a ranar kiyama. Kuma muna fata irin wannan abota ce za ta yi amfani da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. A ranar kiyama mu'minai in za su shiga aljanna za su samu Allah ya cire musu dukkan abin da ke cikin zukatansu na gilli ko kulli ga ɗan uwansu, su zama duka ɗan uwan juna, masoyan juna, a haka za su shiga aljanna. Neman wannan da kwaɗayinsa ya sa na kawo ziyara Ghana, kuma nake fata da mu da dukkan al'ummar mu a nan da can, wanda duka al'umma ɗaya ce, al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ƙoƙarin bin sunnarsa. Muke fata Allah ya sa mu zama ƴan uwa a nan, mu zama ƴan uwa a can, kuma mu je dukkan mu zama ƴan aljanna ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
To shi kenan, muna ganin lokaci ya hali, za a tafi a shiga mota je masaukin. Allah ya yarda za ku same mu yau tare da malam bi iznillah bayan sallar magariba a masallacin Ibn Abbas insha Allah. Sannan gobe kuma Allah ya kai mu bayan sallar isha, gobe ne program, malam kuma zai gabatar da karatu. Ubangiji Allah ya sa mun dace, yadda malam ya shigo Ghana lafiya, Allah kuma ya nuna mana barka, malam ya kuma cikin shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.